Littafi Masifaffiyar Ƙauna, kashi na 28. Masha Allahu, la quwwata illa billah. Duk baccin da zan yi, duk daren duniya da kai nake kwanciya nake tashi. I hope that I will see you the next day. Na kasance babu nutsuwa a tare da ni idan ba ina wajen ka ba, but kullum ji nake da rayuwata a nan bana ganin ka, gwara a inda nake, ko da kashe ni za a yi zai fiye mini zan ganka. Kashi na 28 kenan, Masifaffiyar Ƙauna. Maman Shukur marubuciya, sadaukarwa kyautarwa ga masoya baki ɗaya, tukuici ga mutan Nijar. Allah Ubangiji ya bar so da ƙauna. Na gode sosai. Ta sake yin shiru haɗi da jan hanci kaɗan saboda kukan da take ji. A hankali ta ce, "Ban taɓa tunani ina son ka haka ba sai da na rasa ka. Ban taɓa tunanin son da nake maka ya kai haka ba. I did not even know what is love is, what love is. I don't even know." Da yanayin da take ciki, da yanayin da so ta ɗauka, sai da na kasance gani ga ka. Sai da na faɗa a ƙaunarka, sai da na shigo school ɗin nan da na haɗu da mutane da dama waɗanda suka fahimtar da ni rayuwa. Na haɗu da so many people I know begin to understand what love and life is. You are my world, Oluwatobi. You are my hero. You are my everything. You are my husband. You are my, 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 my. Thank you. Kasa ƙarisa maganan ta sai kawai kukan da ta fashe da shi. Muryanta can ƙasan take shashshekar kuka, yayin da shi ma murya can ƙasa yake cewa, "Ya isa, ya isa." Ɗan rage sautin kukanta ta yi, sai kuma can ya ce, "Where is your hijab?" A hankali ta ce, "Yana kan abin sallah." Murya can ƙasa ya ce, "Okay, just pick it, put it on and come outside the hostel." Goge fuskanta ta yi tas, ta tashi ta ajiye wayanta, ta tsuguna ta ɗauki hijabi ta sa, ta kalli Maryam ganin tana kan gadonta tana kallon fim abinta. Ga kuma earpiece a kunnenta yasa ta wuce ta fita. Ita duk a tunaninta magana zai mata, baya son wani ya ji su, shi yasa ya ce ta fito waje. Tana fitowa wajen hostel ɗinsu ta gan shi shi kaɗai a jingine da motar shi, yana sanye da kayansa masu kyau ash colour da wata riga mai gajeren hannu. Ya jinginu da bakar motar shi wadda ta kasance tinted. Ya sa hannu ɗaya a aljihun wandon shi, ɗaya hannun kuma yana riƙe da waya da take kunnen shi, yana jin duk tafiyarta da fitowanta. Turus ta tsaya ta yi tana kallon shi, ashe ma duk maganganun da suke yana gaban hostel ɗinsu kenan dama. Murmushi yayi inda ya janye wayan daga kunnen shi, ya buɗe mata bayan mota a hankali yana kallon ta alamun ta zo. Ita ɗin ma gentle ta zame wayar daga kunnenta, ta taho a hankali har ta ƙariso, ta ɗau ta hau ta shige mota. Ya maida motar ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga baya. Wannan karo direba ne kaɗai a wajen. Magana ya yi wa direban da Faransanci, ta ga direban ya tada mota sun fara tafiya, shi kuma ya sa hannu ya riƙe hannunta yana ɗan jin wani yanayi da yadda ya zufa. Sai da direban ya kai gaban wani wuri daban wadda ya kasance babu kowa, abandon class ne a wajen ɗin, sannan babu kowa kuma babu komai. Ya ma ya katse motar ɗin, ya kashe ta, ya fita ya ba su wuri tare da rufe musu ƙofa. Kamar jira yake ya fisgo ta jikin shi da sauri, ta faɗo kan shi tana numfashi sauri sauri. Kallon shi take da ta duhun da ke wurin kamar yadda yake kallon ta ta duhu shi ma, duk da babu haske, amma sai da ta ga canzawar launin kalan idanun shi. Hannun shi ya kai ya ɗora kan fuskanta, ya riƙe fuskanta da kyau, ya haɗa goshin su ya ɗora akan nata. Tana jin wani irin ƙamshin da yake yi inda ta ji kamar za ta cinye shi. Numfashinta ma da yake fita wani yanayi ne kamar yadda nashi ke fita da ƙanshin mintin da ta kasa gane wani iri ne. Sosai da sosai gabanta ke faɗuwa, wadda ya sa lips ɗinta ke rawa sosai. Har izuwa lokacin suna nan a yadda suke. Ta ce, "What do you want to do to me?" Cikin wata irin shaƙaƙƙiyar muryar da ya kasance can ƙasa ya ce, "Kiss. I want to kiss you, Zara." Da sauri ta wani irin yin baya za ta zare kanta, ya fisgo ta, bai yi wata wata bai haɗa bakin shi da nata, yana wani irin nishi tare da sauƙi ajiyar zuciya kamar wadda ya samu abinci bayan long time da ya kasance a doguwar yaƙi wadda bai ba abinci.
Yanda jikinta ke rawa a wannan lokaci ne yasa ta datse haƙoranta gam, ta ƙi bashi dama bare ya kai can cikin bakin nata. Iya lips ɗinta kawai yake ja yake sha, kamar zai tsinke mata lips ɗinta. Yana ƙoƙarin tusa harshen shi zuwa cikin bakinta, ta ƙi bada daman hakan. Tsagaita kissing ɗinta ya inda ya cire kanshi daga nata ya sake ta. Za ta yi baya kenan ya dawo daga hijab, ya ɗage hijabinta ya shige yana jawo ta kanshi, ya kai bakin shi kan wuyanta, ya fara kissing ɗinta all over da wurin da take samu. Maganganun da bata gane me yake faɗa ba kenan. Kalma ɗaya dai kawai da ta gane shine, "Zara, ke ɗin haɗaɗɗiya ce. Oh my God." Wani irin ɗage hijabinta kawai sama yayi, ita ma kanta ɗage hijabin nata ta yi kawai ta shigo ciki. Tana ƙoƙarin ƙwace kanta ya riƙe ta gam, ko motsi ba ta iya yi bare ta ƙwace kanta. Yadda yake shan wuyanta da sauran wuraren da ya shafi wuyanta zuwa ta ƙasa, ji take kamar za ta sake fitsari. Hannayen shi da ya riƙe ta da su gam take ji ya kai bayanta yana shafawa kamar mai neman wani abu wadda ya rasa a wurin. Kiss yake mata har zuwa lokacin ko kaɗan bata ankara ba ta ji ya damƙo ƙirjinta da mugun ƙarfi, haɗi da sake wani irin abu kaman kuka, yana kukan yara, yana maganganu, "I love this so much, Zara. Zara, I love you. I love you a ƙirjinki. Oh my God, Zara, I love the way you are." Hakan yayi da baki sa brassiere ba. Yadda yake matse mata ƙirjinta ne yasa ta ji tamkar fitsari zai zubo mata. Hankalinta ya tashi matuƙa. Hannunta ta kai ta ture shi da ƙarfi tare da kaɓar da hijabin da yake kansa dukansu, wadda yake neman hana ta numfashi da kyau. Sannan ta matsa baya da sauri, ta kai hannunta ta shiga tsakaninsu ta tare ƙirjinta. Ko ina na jikinta rawa yake yi, kanta na ƙasa har lokacin, yayin da shi kuma yake jikin kujera yana wani irin mahaukaci nishi, jikin shi na rawa kamar mazari, trying to control na kanshi yadda yake ji. Idan ya biye wa kanshi, to lallai kam zai iya abin da ba daidai ba a wannan waje. Shi kanshi bai taɓa sanin haka ake ji idan aka taɓa mace ba sai a yau. He is crazy about Zara. Ya yi magana cikin wani yanayi, murmushi kawai yayi, hannun shi na rawa. Still he just want to grab those waɗannan boobs ɗin har izuwa lokacin da zai ji hannun shi ya gaji. Haka yake buƙata ya yi squeezing nasu har sai ya ga tana ƙoƙarin abin da ba shi ba. Ya sha su yadda ya kamata, ya sha su da bakinsa da harshensa yadda ya kamata har sai kan ɗin ya yi abin da yake buƙata. Kasa daurewa ya yi, taho a hankali ya zo kusa da ita inda take maƙale jikin ƙofa, ɗora kan shi a jikinta, murya can ƙasa ya ce, "Please Zara, let me play with you, give me your boobs." Girgiza mai kai ta yi da sauri, tana ƙara ƙanƙame jikinta saboda tsoro da ta fara ji a yanzu. Maganganun Maryam ne suka fara dawo mata a brain ɗinta, kar ya yi mata ciki a school, ta shiga uku. Ajiyar zuciya ya sauke akan fuskanta, ya kai lips ɗin ya ɗan ciji lips ɗinta a hankali, cikin muryar dauriya irin na maza ya ce, "Okay." Hannunta kawai ya kama. Ruɗewa ta yi domin ta zaci ƙirjinta zai sake taɓawa. Murya can ƙasa ya ce, "Calm down, I'm not going to touch you." Hakan ya sa ta saki jikinta, jinginar da kanshi ya a jikin kujera, sannan yana riƙe da ita ya kai ɗayan hannun shi ya rungumo ta sosai da sosai. Gentle ya kai hannunta da ke cike da zufa ya ɗora a kai ya ce, "Play with me." Jin abin da ya kai hannunta kai ne ya sa ta buga uban ihun da ya sa da sauri ya ɗora hannun shi kan bakinta kar ma ta ja a su, duk da suna cikin mota ne. Ta fashe da kuka, ta jawo hijabinta da ke ƙasa ta ɓoye kanta a ciki, ta ce, "Take me back to the hostel." Ta fashe masa da kuka sai da ya ji idanun shi sun ƙara ja. Duk ta birkice masa akan abin da ya yi, ta birkice masa. Mai da abin ya yi cikin wandonsa, sannan duk ya jirkice ba kaɗan ba. Fisge hijabin kawai da ta lulluɓe jikinta da shi, ta yi mugun firgita. Saka mata hijabin yayi, ya koma wajen shi, ya ɗauki waya ya kira namban direba, yana ringing ya kashe. Sannan ya sake jinginuwa da kujera yana cizon lips ɗin shi kamar zai mutu yake ji. Ba a ɗauki mintuna 2 ba sai ga direba yana zuwa, ya tada mota ya riba suka tafi har gaban hostel ɗinsu ya yi parking. Kasa fita ka.
Kasa fita kawai yayi ya buɗe mata saboda yanayin da yake ciki. Gashi ga baki ɗaya yanayin ɗin yana mugun damun shi, ba dai ya nuna hakan ɗin ba ne, ba don wandon jeans ba ne kan da bai sanya zai yi ba, saboda ba roba roba yadi ba ne. Fuskan nan nata ta share, ta ɗauki wayanta ta buɗe ƙofa ta sauka daga motar ta rufe musu, inda ta wuce ta tafi da sauri ko magana bata mai ba. Yadda ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo ne yasa Maryam ta kalle ta. Hijabi ta cire ta ajiye kan gado, da sauri ta wuce bayi kar ta yi fitsari a jiki. Binta da kallo Maryam ta yadda ta yi zuru-zuru, rigan jikinta ya ci kurkuɗe, gashin kanta da ke a fake ya warware, ribon ɗin ma ya fita, wadda ya sa Maryam ta toshe bakinta da hannu tana wani irin mugun dariya kamar za ta some. Sai kuma can ta ce, "Baki ga komai ba ma tukunna. Wannan a school ne ya sa miki haka, sai ran da zai tafi da ke daga school ya kai ki wani wuri za ki gane kurenki." Tana shiga bayi ta je ta yi abin da za ta yi, ta yi fitsarin da take ji ya riƙe mata mara gam kamar ba ita ce ta yi fitsari ɗazu da magariba ba. Ta sake wannan fitsarin, ji kake yi fa tana nishi saboda daɗin da ta ji fitsarin ya mata. Fantinta ta kalla tana mamakin yadda ta ga ya jiƙe, to har ta fara fitsarin a wandonta ne. Cire fantin ta yi kawai ta wanke, ta hau wanka, ta tattara gashinta ta kulle, ta shanya fan ɗin, ta sake saka kayan bacci, sannan ta zo ta sa hijabi ta yi sallar isha'i lokacin ƙarfe 10:30, inda ta cire hijabin. Ganin Maryam ta yi bacci sanye da earpiece tana kallo yasa ta zo ta cire mata earpiece ɗin, ta kashe kayan kallon, ta ajiye komai a gefe, sannan ta gyara mata bargo, ta kashe wuta, ta hau gadonta ta kwanta tare da lulluɓuwa da bargo. Shiru tai tana tunanin abin da ya wakana tsakaninta da Tobi, yanda ya matse mata ƙirjinta yake nishi yana sambatu. Ta tuno da samun kanta da ta yi ta kai hannayenta kan samun kanta da ta yi da ya kai hannayensa kan ƙirjinta inda ta riƙe, sai ji ta yi kawai wani yanayi. Take ta kwatanta ta kai hannunta domin ta riƙe su, ta ji sai kawai da ta riƙe sai ta ji bata ji ma yadda yake mata ba, ina ba ma daidai ba ne samsam. Ta ƙara riƙewa da kyau amma shiru. Haske kawai ta ga wayanta yayi inda ƙaran shigowar saƙon WhatsApp. Ɗaukan wayanta a hankali ta fara maida ta silent. Ganin message ɗin daga Tobi ne yasa ta ja bargo har zuwa kanta ta shige ciki ta buɗe saƙon ɗin daidai lokacin da agogo ya nuna ƙarfe 11 daidai na dare. Gani kawai ta ya ce, "I can't sleep, Joel. Why can't you sleep?" Da sauri ya mayar mata da reply, "I'm sorry, ina cikin tsananin buƙata, ina cikin damuwa." Ba na mantawa da kalmar nan da ya ba ta manta da kalmar da ya faɗa mata, inda ta taɓa jin kalmar ɗin a bakin Maryam. Lallai kuwa lokacin suna hiran rayuwa tana gaya mata yadda komai ke tafiya da yadda take jin sha'awa. Ganin kawai ta ga message ɗin ne bata masa reply ba, ya sake aiko mata da wani saƙon, "I wanted to squeeze your boobs and play with you, but kin hana ni." Kamar ba za ta yi typing ba sai kuma ta aika masa da cewar, "Sorry, I'm so sorry." Da sauri ta ga ya aiko mata da emoji na kuka, sai kuma ya ce, "I'm having a strong boner. I'm so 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 hot." Inna lillahi, wai me yasa bai da kunya ne Tobi? Hoto kawai ta ga ya turo mata inda yasa ya ce, "Look at me" a ƙasa. Bata gane hoton menene ba, hakan yasa zuciya ɗaya ta danna downloading. Kawai ta ga hoton ya buɗu. Ba hoton komai ba ne sai hoton long big black dish ɗin shi wadda ke tsaye ƙyam yana kan gado, babu kaya a jikin shi ya ɗauka. Hawaye yana zuba ta gefen idon shi. Salati ta buga ta rintse idanunta gam, sannan ta kai hannunta ta danna wa hoton delete. Sai da ta goge tukun ta buɗe idanunta ta sauka daga WhatsApp ɗin, ta rufe datan ka ta kashe wayan baki ɗaya ga baki ɗaya. Tun da take bata taɓa ganin gaban namiji ba da idanunta sai a yau. Wani irin nishi take, sai ga wayanta ya shiga vibrating. Da sauri ta kalli screen ɗin, shi yake kiranta. Kamar ba za ta ɗauki wayan ba sai kuma ta ɗauka. Yana dab da katsewa ta kai kunnenta. Murya can ƙasa da take shaƙe sosai ya ce, "Zara, please come back online, let's sex chat. Ko zan samu na rage abin da ke damuna." Yadda ya mata magana a shagwaɓe ne kamar zai fashe mata da kuka yasa duk tsigan jikinta ta tashi wani irin mahaukacin tashi wadda bata taɓa jin irinsa ba. Filon da ke wurin ta jawo ta rungume gamji take yi, ba ta buƙatar ta yi kuma motsi ko kaɗan, ko za ta ɗan ji dama-dama. Cikin wata irin murya ce, "Please, my wife." Girgiza kai kawai ta iya yi domin ba ta maganan ya gagara fita. Tana tsoron zuwa online kar ya ƙara turo mata wani abu kuma. A hankali ta ce, "I want to sleep.
Calmly ta ji yana sauke mata wani irin sexy kuka, yana maganganu cikin kuka mai kama da faɗan yaro ƙarami, yake cewa, "You did not allow me to touch your boobs. You did not allow me to shock them. You did not allow me to kiss you. I only kiss your lips. Until now, we haven't had our first kiss as husband and wife. You are pushing me away when you are the only wife I have. I'm so so cikin tsananin buƙata ta sha'awa Zara. Look at my dick. It's so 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 big and hard and it hurt me. It's looking for it. Food. Food ɗin kuma ba komai ba ke ce." Har wani lashe lips ɗinta take, idanunta na kukkullewa, tana damƙe filon da ke jikinta, tsigar jikinta na ƙara tashi, wanda tun da uwanta ta kawo ta duniya bata taɓa jin irin abin da take ji a yanzu ba. Yanda yake kukan da ƙorafin shagwaɓan da yake yi mata ne har tsakiyan ƙwaƙwalwanta take ji. Da ƙyar ta iya lalubo kalman da ya zo mata da ƙyar da ta ji a bakinta da suka kasa fita da kyau, ta ce, "So so so sorry." Shiru ya sai kuma a hankali ya ce, "Ke ma kina jin sha'awan ne?" Cire wayan ta daga kunnenta, ta katse ta da sauri ta ajiye, sai kuma ta maida wayan ɗin silent, ta kifu ta ƙanƙame filo sosai da sosai, jikinta ke wani irin rawa da wani irin bari kala kala. Da ƙyar ta iya samu bacci ya kwashe ta, domin kasa daina tuno da Tobi ta da rashin kunyan da yake mata, da yadda ya taɓa ta, da yadda ya jagwalgwala ta ɗazu a mota. A ɓangaren Tobi kuwa, yadda ya ga rana haka ya ga dare. Birgima ya ci gaba da yi saboda mugun ciwon cikin da bai taɓa yin irin shi ba, bai taɓa jin kamar haka ba ko kaɗan sai a yau. Gashi ko kaɗan bacci ya ƙi zuwa, sai wajen asuba ya lallaɓa ya je kicin ya buɗe, inda ya samu ya ɗauko abin da yake da buƙata da ɗan abubuwan da yake zai ya samu ya yi abin da ya ‘yan dabarbaru kafin ya samu nutsuwa. Fitowa ya yana tafiya da ƙyar, idanun shi sun kaɗa sun yi ja. Idan ya kwanta bini bini zai ɗora ice block ɗin nan yana cirewa a haka har aka kira sallan asuba. Ya shiga bayi ya yi wanka da ruwan zafi kafin ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya fita zuwa masallaci ya je sallah. Yana zaune a masallacin ganin ana koya wa maza karatun Ƙur'ani, ya zauna ya bi su sai da ƙarfe 7 ta yi sannan ya fito ya dawo gida. Lokacin bodyguard ɗin shi da direba duk sun fito, da yake duk sun fita. A hankali ya ce, "Na ba ku hutu na yau kaɗai, za ku iya zuwa ko ina ne. Ku kulle gate ɗin nan ku yi tafiyanku." Ya shige motan shi, suka buɗe mai gate, da yake ya gane hanya yanzu, ya ja mota zuwa makarantar su Zara. Tun asuba ta tashi ta yi sallah ba tare da ta da Maryam ba, don Maryam irin yaran nan ne da ke tashi baccin safe 11. Wannan kenan masifaffiyar ƙauna 28, Maman Shukur gare ku. Dama school ne yasa dole dolenta take tashi da wuri, amma duk ƙarshen sati sai ta idan ta yi sallah asuba ta koma, to sai ƙarfe 11 ko 12 za ta tashi, za ta sake komawa rawun na biyu kuma sai ƙarfe 4 koma da 40 ta tashi ta yi bayi. To dai bayan ta gama ne yau ta tashi ta canza pad ɗinta ta fito, sai kuma ta gama. Ƙarfe 7 ta gama karatun Alƙur'ani, sannan ta ninke dardumanta, ta ajiye hijabinta, ta zo ta hau kan gadonta ta ja bargo don so take ta koma bacci. Gashi garin ya ɗan yi duhu duhu kamar za a yi ruwa. Tobi ne ya faɗo mata a rai, take kawai ta ji kamar ta kira shi ta ji yadda ya kwana, kuma ya yi sallah oho. Kallon wayan ta daidai lokacin da wayan ya yi haske, murmushi ta yi ganin shi ne ke kiranta. A hankali ta miƙa hannu ta ɗauki wayan tare da kai wayan kunnenta. Wani irin maƙe murya kawai ta yi ta ce, "Good morning, sir." Cikin muryar shi da har yanzu bata dawo daidai ba ya ce, "Call me your man, call me your mom man." Murmushi ta ɗanyi har sai har ranta ta ji daɗin jin muryar shi. Can ƙasa kawai ya ce, "What are you doing now?" Murya can ƙasa da take kashewa ta ce, "Nothing, I'm on bed, wanted to go back to sleep." Muryar shi can ƙasa ya ce, "Ki sa hijabin ki ki zo waje." Da sauri ta ce, "Outside hostel?"
A hankali ya ce, "Eh." Ko kaɗan bata kawo komai ba, just like yesterday. Yanzu fa ƙarfe 8 bata yi ba, ta san ba zai zo wannan wurin yanzu ba. Maybe dai maganan jiyan nan zai mata, yana tunanin hala Maryam ta tashi ne baya so ta je su. Hijabinta ta na sallanta ta ɗauka ta sa akan kayan baccin da ke jikinta, sannan ta ɗauki wayanta ta ɗaura a kunnenta, ta sa slippers ɗinta, ta buɗe ƙofa a hankali ta maida ta rufe, ta ce, "What do you want to tell me?" Murya can ƙasa ya ce, "Come out first, sai na gaya miki." Fitowa ta yi zuwa wajen hostel ɗin ko bisa mamakinta mota ta gani a fake a gaban hostel. Ga yayyafin da aka fara yi yana sauka akan motar, hakan ya sa ta cire wayan daga kunnenta da ta ga ya buɗe mata gaban motar. Yana sanye da ƙananan kaya baƙaƙe, sai wata black T-shirt ɗin da ke jikinsa mai kwala. Fuskan shi da idanun shi sun kumbura, lips ɗin shi sun yi wani irin so pinkish. Ya zuba mata idanu ne da ya kasa ɗaukewa, ta kasa juyawa, ta kasa isowa, ta kasa komawa. Ga ƙwarjinin da ya mata ba kaɗan ba. Ta taho kawai tana tafiya kanta na ƙasa har ta ƙariso gaban shi ta tsaya. Ko ƙala bai ce mata ba, ya kama hannunta ya shigar da ita ɗaya ɓangaren, ya buɗe ya sa ta a ciki, ya maida ƙofa ya rufe, ya dawo mazaunin direba ya zauna, ya saka mata seat belt, ya danna ƙofar automatic lock, sannan ya kunna motar ya yi reverse, ya ɗauki hanyar ficewa daga school ɗin da ita da wani mugun gudu. Ganin sun ɗauki hanyar gate ne yasa ta kalle shi da sauri, gabanta na dukan uku uku. Sai da ta ga sun fice daga gate ɗin ta ƙara kallon shi ta ce, "Where are we? Where are you taking me to?" Ba tare da ya kalle ta ba ya zuba mata wani kallo ya kau da kai. Uban gudu yake zubawa ya ce, "To my house." Zaro ido ta yi tana haɗe wani abun da ta ji ya tsaya mata a wuya. Sannu a hankali ta ce, "Your house to do what? Ba a yi bikinmu ba fa." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "But we are married ba? Halal marriage, halal. You are my wife, you are my legally wife." Faduwa gabanta ya shiga yi kamar za ta kurma ihu. Ta tuno da maganganun da Maryam take faɗa mata, kamar za ta yi kuka ta ce, "Please take me back to the hostel. I promise to come next time. Kaga ko wanka ban yi ba, babu abin da na yi fa." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ina da bathroom, ina da sabulu, ina da everything in my house. Zaki iya wanka, zaki iya komai a can." Ganin ko kaɗan babu wasa a fuskan shi ne wayan a yanayin ɗin ne kawai da take so ta yi, hakan ya sa ta ji kukan tsoro na zuwa mata. Ta je ta daure ta hana kanta, sai zare ido take, kana ganin ta kasan a firgice take. A haka ya kai wani unguwa wadda ya kasance unguwan ya yi kyau sosai. Da dai tana cewa babu wani unguwa mai kyau irin nasu, amma fa wannan unguwan, ya ilahi, kamar wani estate. Sai da aka buɗe musu gate ɗin unguwan sannan suka shiga. Ya haɗu ba kaɗan ba. Gaban wani katafaren gida ya yi parking, ya kashe mota, ya sauko, ya fito, ya mai da ƙofar ya rufe, ya zagayo side ɗinta ya buɗe. Haɗa ido suka yi, idanunta sun ciko da ƙwalla. Limshe ido ya yi kafin ya ce, "Calm down or I carry you, Zara." Cike da nutsuwa gentle ta sauko. Murmushi yayi ya buɗe idon shi ya kalli fuskanta yadda ta saukar da kanta ƙasa tana goge hawayen da suka zubo mata. Ta yi wani irin haske, fatar ta ya goge yana glowing, ga lips ɗinta da suka yi pink, gaban kanta ya ciko da gashi sun kwanta sosai saboda bata sa ɗan kwali ba, gashin kuwa duk ya hargitse da bacci. Yam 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 da fuskar ta yayi na alamun wanda ya tashi daga bacci bai yi wanka ba, hakan ya sa ya ji kamar ma ya faɗa tarkonta ne a hakan ɗin. Gentle kamar ya afka mata yake ji. Ya tsaya a gaban gate ya saka key domin ya san da mai gadin da direban da bodyguard ɗin sun tafi kamar yadda ya ba su umarni. Buɗewa ya ya shige ciki, sannan ya maida gate ɗin ya rufe ya saka key, sannan ya wuce flat ɗin shi wadda yake shi kaɗai ne the only flat a katafaren gidan wadda ya ji grass carpet. Gidan ya haɗu sosai, bai da wani girma na hauka. Buɗe ƙofar ya kawai sannan ya ƙofar ya buɗu. Falo ne amma babu haske, kamar wutan a kashe, ko ina da duhu coupled with the park. Garin ma hadiri ne. Shine ya fara shiga yana riƙe da hannunta, sannan ya shigo da ita ciki kafin kuma ya maida ƙofa ya rufe, ya sa ma ƙofar ma key ya rufe, ya fisgo ta. Ga wani irin duhu. Fisgo ta jikinsa ya yi kawai ya haɗa ta da jikin ƙofan ɗin. Ta buɗe baki za ta shiga bashi haƙuri, kawai ya rufe bakin nata yana wani irin shigewa jikinta, having full access to mouth ɗinta.
Ba kamar jiya da ta datse haƙoranta ba, ta hana shi kissing ɗinta da kyau. Hannunta ya kama ya kai kan waist ɗin shi, yana wani irin matse ta da kyau a jikin ƙofa. Nan ya ci gaba da bata kiss ɗin da tunda take bata taɓa sanin something of that nature akan haka ba. Jikinta na rawa ba kaɗan ba yadda Tobi ke kissing ɗinta, yana wani irin tura mata harshe har wajen maƙogwaronta take ji kamar yana zuwa yana laso ko ina na bakinta yana shanyewa kafin ya zuƙo all yawun da ke bakinta ya haɗiye. Take ya kama harshenta yana tsotsewa kamar ya samu something that is even more than sweet. Yana nishi sosai mai ƙara kamar mayunwaci. Ji ta yi hawayen da take yi sun ma daina zubowa, babu su ba alamunsu. Sun kai minti 15 yana matse da ita yana mutsutsuka mata baki wadda ya daɗe yana tsole masa ido. A yau ne ya san yes, ya kama bakinta yadda ran shi ke so. Ƙafafuwanta sun haurawa, tana shirin faɗuwa ƙasa. Hakan ya sa ya tallafo ta da kyau, ya sa bakinta ya ƙara riƙowa da kyau a hankali, sannan ya wani irin fincike hijabinta ya cillar, ya ɗauke ta da hannu ɗaya yadda yake jin jikinta na rawa sosai, yana tafiya da ita da sauri. Ya haura sama ya buɗe wani ɗaki, shi ma da duhu babu haske, ya shige da ita ciki daidai lokacin da ruwan sama ya fara sauka rap rap pap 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 da ƙarfi. Ya mai da ƙofa ya kulle da lock, sannan ya ƙarisa gaban gadon ya jefa ta kan gadon, ya cire rigar shi ya ja yar sai yar wandon shi da ta rage ƙarama kawai ya ja shi ƙasa. Ganin hakan ya sa ta sauko daga kan gadon da sauri, ta maƙale da bango tana wani irin nishi da kuka bilhaƙi, jikinta na rawa. Wandon shi ya cire ya cillar, ya ja boxer ɗin ma ƙasa ya yar kamar wadda ya zare. Ya taho inda take, dukawa ta yi da sauri kan ya iso ta fara kuka tare da ta, "Please ya Toby, I'm so sorry, please, I will not do it again. Anytime you call me to come online, Allah, I promise you always zan zo. Please don't do anything to me, please, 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 please. Ka gani dai a school nake, don Allah ka yi haƙuri." Ta haɗa maganan har da Hausa. A hankali ya ɗago ta ya manna ta da jikin bangon da kyau, ya kama dis ɗin nashi ya kai daidai setin wandon baccinta ya danna mata, yana lashe mouth ɗinta cikin wani cool voice ɗin da ta dashe da bata fita sosai ya ce, "You make me cikin wahala kika bar ni na kwana, Zara. I feel like wani animal haka na kasance a halin yanzu, kuma babu hankalin da zan iya sauraron ki." Ya yi magana yana kama botir ɗin riganta. Jikinta na rawa sosai saboda kuka. Ya ce, "I want you so badly. I want to play with you iya wasa. Chop this big bobs ɗin nan naki as my breakfast. You are the only girl that I'm ever going to need, Zara. I love you. So don haka I can't handle a minute not touching you idan kina kusa da ni. Ba zai taɓa yiwuwa ba. My hand want to feel ever ko ina na jikinki. Ko yaushe ya kasance da ke. Please and please let me play with you or I will cry for you." Ya yi magana yana ƙara shigewa jikinta tare da laso wuyanta ba tare da ya mata komai ba. Tsigar jikinta ke mugun tashi, yana ƙara manna mata abin a jikin wandonta wadda take ji kamar wani ƙarfe ne. Kasa magana ta yi tare da buɗe baki, but still maganan ya ƙi fitowa. Shi kuma gentle cikin wata irin sassanyar murya yake sakar mata da wani irin fitinannen sexy cry a ta wajen kunnenta wadda ya sa ta ji jikinta yana wani irin yam yam. Cikin muryar da baya fita sosai, cikin kuka da shagwaɓa yake cewa, "Zara, why are you hurting me and punishing me like this? It is because you see I have mad in love, shi yasa haka, and that I can't rayuwa without you. You are my everything. You are the best thing that ever happened to me. You are the only woman that can make my abina ya kasance more than 12 hours tun yesterday. Ina matuƙar jin ciwo, Zara. Please let me play. Please and please, baby." Ya yi magana duka-duka a cikin kunninta yana mata kuka a hankali. Hawayensa na bin kunninta suna sauka zuwa wuyanta. Baki ɗaya jikinta ya yi mugun sanyi. Baki ɗaya ta ji ta yi weak. Ba za ta iya hana shi ba tunda haƙƙinsa ne. Ko da ba a ce ta tare ba dai matarsa ce ita. Ba ma kuka ba mata kukan ba ma, she don't even know what is going on in her system.
Ganin Tobi bai san menene kunya ba, bai ma san menene haka ba a rayuwarsa. Duka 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 hakan yasa take jin wani yanayi da ƙyar da mugun ƙyar ta iya lalubo kalma guda da ta faɗi ta faɗa masa, bakinta na rawa. "No, no, see." Kan ta ƙarisa kuwa ya haɗa bakin shi da nata, inda jikinta ke rawa ne kawai a shagwaɓe yana shashshekar kuka ya ce, "Yes, no sex, Joel, no sex, ba za a yi sex ba, na ji, no sex." Kan ta ƙarisa kuwa a hakan ya gyaɗa mata kai, bai jira wani abu ba a kunnenta kawai ya ɗauke ta zuwa gado. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba tare suke.